Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da dare, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirinmu na Gaishe Ku Mazaje, shirin da yake zuwa mai sauraro a duk ranar Litinin kuma a daidai irin wannan lokaci. To, domin bunƙasa al'adun Hausa da raya al'adun Bahaushe, wanda hukumar gidan rediyon jihar Kano ta sahale ake gabatarwa ƙarƙashin jagorancin manajan darakta Abubakar Adamu Rano, sai mai kula da shirin Habibu Liman Kafa Mai, shugaban sashen shirye-shirye na tasha ta ɗaya. Wanda kuma a daidai wannan lokaci Kamal Sharif Lawal Adam a tashar mu ta ɗaya mai nisan zango shi ne zai sada ni da ku. Salisu Isa Muhammad ɗan mutanen Ɗorayi zai sada ni da ku a tashar mu ta Kano FM. Wannan shiri na Gaishe Ku Mazaje, a madadin ni kaina da nake gabatar da wannan shiri, ina godiya ƙwarai da gaske da aka halarci taron bikin yayana wanda aka yi shi a ranar Asabar. Tabbas mafarauta sun nuna halacci da waɗanda ma ba mafarauta ba. Sai dai makaɗan da suka samu halarta, musamman akwai Lado mai kiɗan bishi, akwai Garba ɗan gidan Adahama, akwai kuma Isa ɗan gidan marigayi Shafi'u mai gangi. Akwai mabusan ƙaho da maroƙa irin su Baharu da sauran maroƙa dai da mabusa da suka halarci wannan guri. Kuma mafarauta musamman na cikin birni sun zo sun ba mu haɗin kai. An yi taro lafiya, an gama lafiya a wannan unguwa ta filin Gwangwazo, wanda aka fara wannan kiɗa tun safe. An tsaya an yi sallar azahar, aka ci gaba, aka tsaya aka yi sallar la'asar, aka ci gaba, magariba ta yi aka tashi. To, ina fatan sauran unguwanni musamman namu na cikin birni da suke haɗa kiɗan gangi, wani zubin abin ya ƙi yiwuwa, da su dinga koyi da irin wannan taro da muka yi. Wanda ya zo ya gani shi shaida ne. Kuma tabbas muna godiya da Sarki Ronald wanda ya kasance wakilin Gaishe Ku Mazaje, shi ya ringa tattaunawa da mafarauta ɗaya bayan ɗaya. Daga cikin manya da suka halarci wannan taro akwai irin su shugaban ƙungiyar mafarauta na jihar Kano, Alhaji Sani Muhammad Gwangwazo. Akwai babban uba a ƙungiyar mafarauta, tsohon lifidin sarkin Kano Alhaji Tijjani, shi ma ya halarci wannan guri. Akwai Baba Ayuba Raki na Mundaɗu, akwai Ya'u na bakin boda, shi ma ya halarta. Akwai kuma tawagar sarkin dawa Umaru mutanen Kunya, su ma sun zo da yawansu. Akwai kawuwan mutan Tarauni, akwai Magaji Baban Ziza, akwai Muntari Baban Duna, shi ma ya zo wannan guri. Akwai Galadiman dajin Gwaram, shi ma ya zo wannan guri. Akwai Sharu Ahalan Ɗan Zare, shi ma ya zo wannan guri. Akwai Nazifi Naso da tawagarsa, shi ma ya zo wannan guri. Tawagar suna da yawa. Akwai Marwana daga Ɗan Agundi, shi ma da tawagarsa sun zo wannan guri. Akwai Sarkin Dawa Ɗan Bala Ɗan Hizba, shi ma ya zo wannan guri da tawagarsa. Akwai Usaini Ba'agarande, shi ma da tawagarsa ya zo wannan guri. Akwai Mu'ayyad da Shamsu, 'ya'yan marigayi Malam Hadi Fage, su ma sun zo da tawagarsu. Akwai Hamisu Tanga, akwai Nura Mushan, su ma sun halarci wannan guri. Akwai Abdulsalamu Madugu na Gunashe, shi ma ya zo wannan guri da tawagarsa. Akwai Alhaji Wada Hotoro, shi ma ya zo wannan guri. Akwai Sani ɗan gidan Ilu Baban Jatau wanda ya wakilci mahaifinsa, shi ma ya zo wannan guri. Akwai Sarkin Tafarkin Sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi, shi ma yana wannan guri, ya ba mu gudunmawa 100%. Akwai Jibrin Mai Doki, akwai Usman Mai Doki, shi ma ya zo wannan guri. Akwai Sabi'u Mai Unguwa daga gidan Yawa Hotoro kenan, shi ma sun zo da tawagarsu. Akwai Ba'are, shi ma ya zo wannan guri da tawagarsa. Akwai Sukora daga Jar Kuka, shi ma ya zo wannan guri. Akwai Hamza Uban Kare da Baban nan Manaja da Baban Yadi Sarkin Dillalan ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, shi ma ya zo wannan guri. Akwai Baba Gaida Madakin Sallaman Kano, shi ma ya zo wannan guri. Akwai Babo Mai Doki, shi ma ya zo wannan guri. Akwai Injiniya Nasiru Dawa, shi ma ya halarci wannan guri. Akwai kuma Baba Yaro ga dawa ga ƙwallo, shi ma ya halarci wannan guri. Akwai Ibrahim ɗan gidan Baba Ayuba Raki da kuma Abba Injiniya da kuma Injiniya Bala, shi ma ya zo wannan guri.
Akwai Lawan Mai Shashatau daga unguwar Dogarai, shi ma ya zo wannan guri. Akwai Abdulmalik na Malika daga unguwar Ƙofar Nasarawa, tabbas shi ma ya zo wannan guri, muna godiya. Da wanda na iya tunawa da wanda ban iya tunawa ba, ta Bahaushe ce ba a gama duniya da maraba. Muna godiya ƙwarai da waɗanda suka ji sunansu da wanda ma ba su ji sunansu ba, domin wannan guri an tara ɗan adam a filin Gwangwazo babban ɗaki. Kuma muna yi wa dukkan wanda suka halarci wannan taro ban gajiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Shi ma kuma Ya'u na bakin boda, kamar yadda yake ba mu gudunmawa a cikin wannan shiri na Gaishe Ku Mazaje a koda yaushe. Akwai taro a gidansa Malam Ya'u Mai Dawa da ke Babawa, wanda za a yi a ranar Juma'a da zai aurar da ɗansa Murtala Ya'u Mai Dawa Babawa. Dama shi ma yana sauraron wannan shiri sosai da sosai, da amaryarsa Bahijja Garba da ke Zainawa, yankin marigayi Hamza na Yaya kenan, Allah ya ji ƙan maza, inda za a haɗu a gidan Ya'u Mai Dawa Sabuwar Maraya. Za kuma a ɗaura auren a gidan su Ɗan Asabe Mai Faci Doka Biba. Da fatan Allah ya sa a yi taro lafiya. Wato akwai saƙo na musamman ta hannun Malam Hamza na Rimin Keɓe, idan Allah ya kai mu ranar Asabar, inda za a gudanar da taron bikin 'ya'yan Sarkin Dawa Ɗan Malam na Filike a bikin Ali ɗan gidan Ɗan Malam da kuma 'ya'ya biyu da zai aurar da Basira da Zaliha, wanda za a yi shi a ranar Asabar. Kuma Ɗan Malam yana ba mu gudunmawa 100% a cikin wannan shiri na Gaishe Ku Mazaje. To ta cikin wannan shiri muna fatan Allah ya sa a yi taro lafiya a gama lafiya. To ina fatan mai sauraro zai ƙaro sautin akwatin rediyonsa domin ya ji yadda wannan shirin zai kasance tare da Sama'ila ɗan gidan Adahama, wanda muke yankin ƙaramar hukumar Bunkure a yankin Kumurya, gidan Musa Jikan Musa. Sai ku biyo mu. To da farko za mu so mu ji suna da muƙami.
Sunana Isa Chaɓi Kumurya, kuma mai baiwa gwamna shawara kan Party Marshal na NNPP.
'Yan uwana na karkara idan suka ji an ambaci wannan turanci Party Marshal, a Hausance aya za a fassara musu?
Mai baiwa gwamna shawara kan dakarun jam'iyya.
To za mu iya cewa da mafarauta dai kawai.
Mafarauta, shugaban to yi kenan na jam'iyya ba.
Shugaban mafarauta na fadar gidan gwamnatin jihar Kano. Wannan shiri na Gaishe Ku Mazaje, yau ga mu a ƙasar ka cikin ƙaramar hukumar Bunkure, yankin Kumurya. Da farko ya aka kalli yadda wannan shiri yake ɗawainiya, ya bi ku ƙauye, ya bi ku dokar daji, wani zubin a gayyato kuma gidan rediyo Kano?
To alhamdulillahi Alhaji Abdulkadir, kamar yadda kake faɗa, wannan shiri da wannan gidan rediyo na jihar Kano ake yin sa. To ai shiri ne gamsasshe ga al'ummarmu, mafi musamman wanda yake harkar farauta, wanda kuma ya aka yi jiya aka yau ya santa. To wannan ba ƙaramin abu ba ne wannan shirin naku yake kawo mana ci gaba a harkar mu ta farauta da ƙara samun haɗin kan juna a tafiyar mu ta farauta, ba ma iya jihar Kano ba da sauran jihohi gaba ɗaya.
Na'am. Wannan shugabanci da mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya ɗora maka nauyi a matsayinka na jagora a jihar Kano na mafarauta ɓangaren gwamnatin jihar Kano. Daga wancan lokacin zuwa ɗan wannan lokaci da muke tattaunawa da kai, mafarauta dai a baya ta cikin wannan shiri mun ambaci irin ci gaban da suka samu da kuma irin wasu tagomashi da mai girma gwamnan jihar Kano ya yi musu. Wane irin mataki aka bi don ganin jawo mafarauta wannan tsari?
To mu alhamdulillahi ala kulli halin, Alhaji Abdulkadir, abubuwan da ita wannan gwamnati tamu ko mai girma gwamna ake duba kanan ake duba, kuma kullum ala kulli halin neman haɗin kan 'yan uwanmu abokan tafiyar mu mafarauta ake akan wannan harkar tafiya. Ala kulli halin idan an tashi abubuwan da muke buƙata, za ka ga akwai shugaban na jiha gaba ɗaya na mafarauta, Alhaji Sani Cilli. Ai kaga akwai ƙungiyar tamu gaba ɗaya ta jihar, irin ƙoƙarin da hoɓɓasan da gwamnatin jiha take so ta aiwatar ga al'ummarmu gaba ɗaya. Ba kamar yadda ka faɗa, ba wani magana cewar wannan ko ɗan jam'iyya kaza ne, wannan ɗan a'a, mu ƙungiyar ake son a ɗaukaka ta, ta daɗa ɗaukakuwa akan harkokin tafiyar. Alhamdulillahi, kamar irin wannan da nake gaya maka, kusan a yanzu kaga akwai al'amura da ita so wanda mai girma gwamna a nan jihar tamu ya fara taɓa al'amura wurare daban-daban na irin mafarautanmu. Kamar alal misali, kaga Shehu Zaiti ya amfana da mota, akwai su ɗan Ayya sun amfana da sauransu, da su Abubakar wanda ake cewa su Mango, duk sun amfana da wannan tagomashi na mai girma gwamna da aka ba su motoci, banda masu babura.
Duk ga su Yalwati ta ita ma muna sa ran fitowar ta insha Allah.
Yalwati Gagarawa.
Yalwati Gagara kenan daga ƙaramar hukumar Madobi. To kaga irin wannan abubuwa kuma duk ƙarin ci gaban al'amuran mutanenmu na mafarauta banda waɗanda aka ba su mashina. To saboda haka shine irin wannan takaitacce. Kuma bayan haka a yanzu akwai issue da yake tasowa na mutanenmu na wannan na ƙungiyar a Nigerian Hunters and Forest Security Services, and ta koma Nigerian Security Services and Nigerian Hunters Security Services a yanzu wacce ta koma. Za a ga yanzu ƙoƙari muke taimaka daga wurare daban-daban an ɗauko yaranmu masu karatu a tura su, a biya musu fom, a sai musu fom, gwamnati ta sai fom, a tura su su je wajen wannan training, su yi training su zo. Tunda majalisar ƙasa ta yi first reading, second reading, third reading muke sauraro. Ta yi ta karatu na ɗaya, ta yi na biyu, to saura kuma na uku. Daga yi shi kenan kaga ƙungiya ta samu kanta. To kuma ta nan mafi yawanci mutanenmu masu farauta za su a samu abubuwa a hankali a hankali, kaga ana daɗa ilmantar da harkar tafiyar tamu ta farauta.
Ita wannan ƙungiya sai nake ganin kamar ita ta zo a zamanance kenan.
A zamanance kenan, kamar yadda kake faɗa, a zamanancen kenan, Alhaji Abdulkadir. Kusan kaga a kwanakin baya sun je training na Abuja da suka yi aka bayar a irin wannan abubuwa, wanda kusan shi kwamandan na nan jihar Kano, Abdullahi Alamin, kaga ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Ya yi iya ƙoƙarinsa na tafiya da waɗannan mutanenmu zuwa wajen training ɗin nan. Kuma in Allah ya yarda, kuma an nemi taimako daga gwamnati, kuma in Allah ya yarda ina nan is on process da za ta taimaka musu.
Yana nan tafe.
Insha Allah.
Na'am, ita wannan ƙungiya sai in ga kamar a nan jihar Kano matasanmu ba su karɓe ta ka'in da na'in ba, kamar yadda za ka ga kudancin Najeriya sun karɓe ta, za ka ga mazansu da matansu sun karɓa. Wani kira za a yi da musamman mutanenmu na jihar Kano?
To alhamdulillah, kamar inda nake faɗa, ala kulli halin Alhaji Abdulkadir, yanzu ita wannan ƙungiya da nake gaya maka ana nan a kanta. Wannan gwamnati za ta yi tsari na taimakawa waɗannan matasan namu. Za a ba da fom ne, a sai musu fom, a ba da kuɗin training, duk abin da ya kama gwamnati za ta iya yin ta ta tallafawa wannan ƙungiyar tamu domin yaran mu su je su yi mori wannan abu da gwamnatin tarayya take so ta gabatar a jihohi.
Gwara tun yanzu matasanmu su shiga abin su kama shi ka'in da na'in, kar sai lokacin jin daɗin ya taho kuma a ce za a zo a dame ku, wannan ya zo.
To kaga kamar yadda kake faɗa, haka irin wannan ce ta faru a civil defense. Kaga aka ɗebi mutane suna ta voluntary, suna yi, suna yi, kuma yanzu daga baya ya zama da takaddun naka ma sai inda ta yi kanka samu. To shine nake ƙara kira ga matasanmu mafarauta, duk waɗanda suke karatun nan, da zarar wannan abu an kaɗa ƙararrawar ci gaba da kowanne izabura zuwa ƙananan hukumominsa, zuwa ƙaramar hukumarsa. Kowace ƙaramar hukuma akwai jagorori na mafarautan nan namu a kowace ƙaramar hukuma. Kuma bayan jagorori na ƙaramar hukuma akwai jagorori na yanki. Misali in ce ma na a'a, mu ce ma kamar senatorial kenan, kamar a ce Kano Central, Kano North da kuma Kano South, Kano ta Arewa, Kano ta Tsakiya, Kano ta Kudu. To akwai jagororin waɗannan mutanen bayan na ƙananan hukumomi. Da wannan nake ƙara kira matasanmu da sun ji wannan al'amari su fita su zabura, domin kowanne a ce an samu al'ummarmu daga jihar Kano sun fita sun shiga wannan harka da muke buƙatar mutanenmu su shigo ta 100%.
Tun yanzu ma ya
Tun daga yanzu muna kan ta, tun yanzu a ce sun shigo su je su samu duk jagororin da suke ƙananan hukumominsu, su yi musu magana, su buɗe wuri a ba da fom in Allah ya so da mu ma da gudunmuwar da mai girma gwamna zai kawo wajen wannan al'amura. Kuma ga shugabannin ƙananan hukumomi again, su ma za su ƙara tallafa musu, Alhaji Abdulkadir, don a ga mutanenmu sun fito kwai da kwarkwata, mun amfana da wannan abu, ba daga baya mu zo muna cizon yatsa ba.
To kamar yadda ƙungiyar ku ta zaman lafiya ta jihar Kano mafarauta, kowa ya san tsawon shekara 20 da kusan ɗoriya an yi sulhun mafarauta, kun karɓi sulhu, kun zauna lafiya. Don haka ne ma ya sa hukumar gidan rediyon jihar Kano ta ware wannan shiri ake gabatarwa, domin da ba don an yi sulhu ba mu ba za mu ringa shiga cikin ku ba. Gashi kuma wasu ɗan kunji-kunji da suke ɗan faruwa musamman a unguwanni da suke ɗan faruwa a matasa. Wani yunƙuri kuke yi don ganin magance faɗace-faɗacen daba irin na yara?
To wallahi a Alhaji Abdulkadir, a yanzu maganar da nake da kai, kamar yadda nake gaya maka, akwai shi shugaban mafarauta na jihar Kano, Alhaji Sani Cilli. Kiran da gwamnati ta yi da sauran jagorori irin mutanenmu Na mafarauta wanda an yi, mun yi zama irin wannan, za kuma a sake, za kuma a ci gaba da yi. Mu kiraye-kiraye ga irin wannan jagororin yara domin a sassauta wannan abubuwa. Yanzu mu a jihar Kano, ai ka ji kamar yadda ka faɗa, an yi tun da aka yi wannan maslaha muna zaune lafiya, hankalin mu kwance, babu wani abu. Yanzu wannan abubuwa yara suke tasowa da shi, to ya zama wajibi a kanmu mu ƙara tashi, mu ƙara caka ƙaimi akan wannan abubuwan da yake faruwa a wannan jiha tamu na waɗannan yara da suke neman ɓata mana al'amura.
Kuma sai su ringa sa rigunan ku ko hulunan ku, sai a ringa kallon kamar mafarauta ne.
Ba mafarauta ba ne, Alhaji Abdulkadir, ba mafarauta ba ne. Ai mafarauci ba wannan, mu yanzu babu wannan a jihar Kano. In dai mafarauci ne, mafarauci a jihar Kano, mu yanzu babu irin wannan masu wannan faɗace-faɗace. Sai dai in yara 'yan daba, to kuma su ma in Allah ya so da za ka ga me ike akwai, kai ka san me muka fara ƙoƙari akan wannan al'amuran da yake tasowa.
Wane saƙo ake da shi ga gidan rediyo Kano da ya ware wannan shiri?
Na farko muna ƙara godiya ƙwarai da gaske domin a MD Radio Kano ina yin iya ƙoƙarinsa a wannan shiri naku Abdulkadir da ka ɗauko gwagwarmaya kake yi, ba ma iya jihar Kano ba, duk inda mutanenmu mafarauta za su je waɗansu mu'amaloli za a gayyace ku, za ku je ku ansa kira, ku ba mu haɗin kai da goyon baya da kuke ba mu. Muna ƙara godiya da gidan rediyon Kano da wannan shiri Abdulkadir da kake ɗawainiya a kansa, birni da ƙauye ka je ka dawo akan wannan shiri namu don ƙara samun danƙon zumuncinmu na mafarauta da haɗin kai na zaman lafiya da ake a wannan jiha tamu. Muna godiya ta musamman da irin ƙoƙari da gidan rediyo Kano yake a wannan ɓangaren shiri. Muna godiya ƙwarai da gaske. Sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya ja kwana.
Amin, to muna godiya.
To madalla.
To masu sauraro, bayan kun gama jin bayanin mai baiwa gwamna shawara akan ɓangaren mafarauta ta jihar Kano, Alhaji Isa Caɓi Kumurya, wanda kuma yanzu muna fagen gudanar da wannan gangamin mafarauta a wannan guri, wanda shi ma ɗan gado ne a cikin wannan harka ta farauta da kiɗan bishi, wanda kuma ba a taɓa jin sa ba a cikin wannan shiri na Gaishe Ku Mazaje sai yau. Eh, wanda kuma za mu iya ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi, za mu so mu ji suna.
Sunana Ismail Adahama, magajin daga Jirau, kuma ni ɗa ne daga cikin 'ya'yan Adahama, ɗan Musa jikan Musa.
Na'am, me alaƙarka da Shagarin kiɗa?
Shagari ƙane ne a gurina, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya.
Garba fa?
Shi ma uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya. Garba shi ke bi na, Usman kuma shi ke bin Abubakar.
Na'am, ga ka a cikin wannan shiri na Gaishe Ku Mazaje da muka yi katari da kai a nan Kumurya a ƙaramar hukumar Bunkure. To kai ka kai kimanin shekara nawa da fara ɗaukan wannan ganga ta mahaifinku?
To aƙalla dai ni ina tare da ƙanin mahaifina ne mai suna Idi Duna, wanda yake zaune a Kaduna, wanda kuma har yanzu muna tare da shi. Wanda kuma sakamakon alfahari da wannan sana'a da muka gada tun kaka da kakanni ya sa ko da ziyara na kawo, nakan yi alfahari da wannan sana'a, nakan biyo su don in taya su farin ciki, in ɗauke musu kewa. Wanda sakamakon hakan in har wasan ya yi musu yawa, akan bani dama ni ma a ce in je in taya su farin ciki don in nuna wannan bajinta da muka gada kaka da kakanni. Kuma muna yawa Allah godiya da Allah ya raya mu muka kawo halin da muke ciki a yanzu. Kuma yadda muke fata, yadda muka rabu da iyayenmu lafiya, muke alfahari da gadon su da muka yi, wa Allah ya ba mu zuri'ar da za su gaje mu alfahari da su a cikin wannan sana'a da muka gada.
Idan na fahimce ka, kai yanzu a jihar Kaduna kake kiɗa?
Ni yanzu ina zaune a jihar Kaduna tare da ƙanin mahaifina, wato Idi Duna.
Kiɗan kuke yi?
Dukka kiɗan muke yi. To shi yasa nakan zo ziyara jihar Kano, in na zo nakan biyo su don na taya su, na bi su a halin da suke ciki. In taron yayi a wani lokacin akan bani dama ni ma a ce in zo a tura ni.
To Shagari idan guri yayi guri yakan canza salon waƙarsa har yake kwaikwayon irin muryar mahaifinku marigayi Adahama.
Haka ne.
Kuma yakan yi muryar marigayi da Gajarau, Allah ya ji ƙansa. To ban sani ba, a'a kai ma irin su kana ɗaukan irin wannan salon su ne ko kuma kai salonka daban?
To ka san shi al'amari na rayuwa na Ubangiji, kowa da irin basira da hikima da Allah yake bashi. Wani yakan ƙirƙiri abu, wani kuma basira tana zuwa masa ne a duk lokacin da ya so. Wanda kuma wannan al'amari ne na Ubangiji.
Wanda dukkanmu muna alfahari da hakan, kuma kowa yana kwatanta iya basira da Allah ya bashi. Domin duka Allah da ya halicce mu bai halicce mu daidai mu, dole zaka samu wani ya fi wani basira, wani ya fi wani hazika.
Yanzu dai masu sauraro su ne shaida, sai a nan gaba sun ji salon waƙarka da yadda za ka ringa taɓo mafarauta ɗaya bayan ɗaya.
Insha Allah.
Duba da wannan shine karo na farko da muka yi katari da kai, ya ka ji a ranka da yadda ake tattaunawa da kai?
Wallahi ina alfahari da wannan yanayi, kuma ina farin ciki, kuma ina fatan Allah ya ƙaro mana basira da hazaƙa, ya kuma kare mu daga kuskuren sana'a. Yanda kuma muka zo wannan taro lafiya, Ubangiji Allah ya tashe mu lafiya, Allah kuma ya mai da kowa gidansa lafiya.
Ina saƙonka ga mafarautan ƙasa baki ɗaya don zaman lafiya?
To ina jan hankali dukkanmu mu ɗauki abin uwa ɗaya uba ɗaya, babu bambancin saɓani, mu ɗauka duka abu ɗaya ne, uwan mu ɗaya, mu zama tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya. Domin duk wata jama'a da kaga ta ci nasara a dukkan al'amuranta, sai ta ɗinke ta zama abu guda ɗaya, wanda shine jama'a suke alfahari da shi, wanda kuma babu wanda ya isa iya shigowa ya fasa wannan dandazo in har an dunƙule an zama abu guda ɗaya.
To ga ka ga mafarauta da suke shigowa wannan guri, ga 'yan kanzaginka, ga Bala mai busa ƙaho, ga kuma Usaini Nefa. Usaini Nefa, ya take ne?
Aha, ni ya dai Sama'ila shi kai Sama'ila, ni ya Sama'ila da hama, ni ya Sama'ila da hama, na alan shausha garin Najeriya. Allah da na sarki, mai gadan ya yi kamun maye, yau ga muku murya, yau ga muku murya bakin Musa, dan magaji jikan magaji, dan magaji mai kaka magaji, maza sharra mata sharra, maza sharra mata sharra, lokaci aka sallata, in ya wuce sai ranko, kama da wani bata wane, in ka ji wani ba banza ba, kamar maza talaka muzuru, in ba faɗa da wawan kallo. Sako ya je wajen Halar Sani Gwangwazo, sako ya je wajen iyayen ƙungiyar can, ƙungiyar mabarautan zama lafiya ta jihar Kano. Sama'ila jikan Sama'ila mai gida a garin Malam, lafiya da Musa jikan Musa, lafiya magajin Adahama, lafiya magajin Adahama. Na'am, guri yayi guri duna, guri yayi guri.
Wahidin ahadin buwayi madogara.
Allah tutar mulki, Allah kadiran alamar ya sha'u, Allah mai gaba, Allah mai yamma, Allah mai kudu da arewa.
Usaini.
Ya lai Sama'ila Adahama.
Wajen gabas na duba.
Babu kamar Allah.
Kamar Allah ba.
Babu kamar Allah mai baka yau ya baka gobe, jibi ma ya baka.
Yammaci da na duba.
Yamma gaban duniya akwai Allah.
Ban gano kamar Allah ba.
Babu Allah mai baka yau ya baka gobe, babu.
Kudin da arewa.
Kudin ma babu kamar Allah shi ne.
Ba ban gano kamar Allah ba.
Babu kamar Allah mai baka yau ya baka gobe, Allah babu hali sai baiwa Sama'ila, Sama'ila da hama garin Malam, Allah da alharki na Allah da buƙatar su.
Lokaci ake sallata.
Idan ya wuce sai ran ko dan idi ba mai idi.
Idan ya wuce sai ramko.
Idan ya wuce sai ran ko dan idi ba mai.
A gaya wa mazaje.
Madauka kere masu kada kokara.
Idan guri ya yi guri.
Na ga ma in ruwa ya nisa a rabu.
Bai kamar zuwa kan aika.
Ba wanda lahi zauna ba, kada ran kada han kowa daga dabado ruwa zai ci ruwa ba kama kama ta kuma kura babban kanda yaro ya san mata ne masa aratu maganin na karofi.
Mu je mu gani.
Tana maganin mai ƙarya.
Mu je mu gani tana maganin mai ƙarya.
Tana maganin mai ƙarya muka ji ya shashi, tana maganin mai ƙarya.
Mu haɗa lahira ta gudu.
Kai, na gaya ma kama da wani ba ta wani. Shaba hankali Sama'ila da hama, shaba hankali Sama'ila da hama, dan kura mai gasa.
Usaini.
Na'am.
Idan tafiya ta yi nisa.
A radi na karaba da amale na Garba gatan Isu, na Garba gatan Shehu.
Allah jikan mazan jiya ɗiban
Ana cikan maza ba duba, ana cikan gwanin mutanen kura.
Allah jikan Sani gwani dan yarinya.
Gunduma man dabino daga ba harbiya ba sai a kaka.
Kundugulun mutanen
Kura ba ta da buwa a suna. Allah cikan kaura ko uban mai ninki.
Allah jikan Goje uban mai ningi.
Goje mai gida da makera, Goje mai gida da makera, nasaran dawa mutum sare. Allah cikan Ibrahim Iko, Allah cikan Iko dan gwada mai makacin Alasa.
Allah jikan
Dan gwada mai Alasan, mai
Lalasa.
Mai ce tuwa uban dan Nehu.
Mai ce diya uban nan ne.
Allah dan uban dan Nehu a Kura ya ci kasuwa ya koma. Allah kan uba dan Nehu a Kura, shi ma ya ci kasuwa ya koma.
Ya ci kasuwa ya ƙaura.
Allah kan Salmanu na Binta baban Gwano.
Allah jikan Salmanu na Binta.
Na Binta baban Gwano, na Binta baban Gwano, mai farautar kwana ya ci kasuwa ya koma a Kura. Allah kan na Asaban Dodo, maje saje.
Allah jikan ɗan Asaban Dodo.
Ya da kwarin Kano.
Maje sai gayya.
Fara tarin shawai baɗi ya.
Ta ne shawai na kalla dan mama.
Subhanallah, kura babban karya.
Kura babban kariya.
Kura kin ci bala ya kare. Allah kan sarki Bala aya da kwari.
Allah jikan sarki Bala na ya.
Magajin sarki ya ci kasuwa ya koma. Allah kan Ali mai dawa, Allah kan shawai baɗi ya alwai mutu so garu.
Allah jikan Ali mai dawa ya ƙaura.
Ya bar Dukuja ne na baban Duna mai biki.
Ya bar Duguja na Rabu uban yar mala.
Dan Halifa uban Halifa.
Dan Halima uban Halima.
Dan Halifa uban Halifa.
Dan Halima uban Halima.
Ya babaro mai dawa aya da kwari.
Ya babbarau mai dawa aya da
Sarki mai dawa na lokal gamman. Sarki mai dawa ya ban mana
Sarki mai dawa na lokal gamman.
Ya ban mana bikin ƙauren sarki. Ya ban mana bikin ƙauren sarki. Ya ban mana bikin ƙauren sarki. Mu zaga dai, mu yunkura dai, muna da maza da yawa.
Koma garin malam.
Allah shi kan Adama sai kan Musa. Allah shi kan Adama sai.
Allah jikan da gari kiɗa na garin malam.
Ya ci kasuwa ya koma.
Dan Audu magajin tsoho.
Duna ga kiɗa ga yaki.
Amanar tanga uban dudu.
Uban Hassan da Usaini bari zan yi abin ruba gawa. Allah bai tsine musu ba. Na dan gora duk ya daura su guda. Amana wasu yau kwanan dan gora. Na'am. Allah kan sallau na muna mai mahaɗa huɗu, mijin mai koko yana kwana ya ci kasuwa ya koma. Na'am.
Sallau na muna uban A'i.
Mai mahaɗa huɗu.
Mai mahaɗa huɗu baban A'i.
Baban Sadau ya ci kasuwa ya Ya yi zamani ya
Baban Sadau. Ya ci kasuwa ya gaura.
Subhanallahi.
Amanar duna ganin ya shashi.
Amana Adama jikan Musa Kwalo sarkin yaƙi.
Ci kasuwa sun gaura.
Sun tafi lahira asiri a rufe. Kai, na'am, kai, a kumurya ne, a kumurya ne, Allah kan nabi kura, Allah kan nabi kura, a kumurya ne, Allah kan aluta.
Dan sanda mai gida a Kumriya ya ci kasuwa ya koma. Ya tafi lahira asiri a rufe.
Allah kan aluta da mamma. A ba mu maza, guri ya yi guri, a ba mu maza, lokaci ya tafi, a ba mu maza. Ga Abdulkadir Salisu Gwangwazo, ɗan jarida da ba a yaɗa labarin banza, Rediyo Kano, Rediyo Kano, shirin gaishe ku mazaje, a jihar Lubudin Sarkin Kano, a jihar Alhaji Mamman Sani Gwangwazo. Allah ka ci kan Batura Malam Sani, Haba Sama'ila Adhama, dan Sale Baban Sale.
Ya kaji da mutane, ɗan Sani baban Sale. Ya kaji da mutane.
Kai, kai ne ba su ne ba, yanzu za ko kara ta gada, mai sa ko kara ta gada. Isu ne dan Sale baban Sale da kumuriya.
Ni ba wa shake, ni ba wa shake, ni tijin bakin aiki, ni tijin bakin aiki, ni ga gama ko ya kawo da wani walan mako. Bana muna fuci mai fuci sai da banza. Ba ma sha sha ƙwaya. Ni ke shi mai karyawa, yaro koya na koya mata fatar ruwa.
Ko da uwa biri ta san wurin da kan zama gata. A lokacin da kuke kowa ya san kowa.
Ba hilihu ba ƙwaya, lokacin zuba alama kun ba hilihu ba ƙwaya. Shingen Isa Caɓi, shingen Isa Caɓi.
Amanar Isa Caɓi.
Gurin gudun jirgi ba gurin gudun mota.
Ya kaji da mutane.
Ko gobe, ko gobe su.
Ko da uwa biri da kan zama gata.
Rana zafi inuwa kuna. Tere ba kwana tere, tere ba kwana tere.
Ni amana Isa, ni shige sai mai karyawa ko yanzu.
Isu mai gida kuma da. Yau ne ga Abdulkadir ga ƙasar, yau ne ga Abdulkadir Sama'ila ga ka.
Mai samari gaba, mai samari baya.
Kura. Radio Kano ce masa Sama'ila, yau kake tare da su. Yau ba kana Radio Kano wajen Abdulkadir Salisu Gwangwazo, dan jarida da babu munafunci, daga gaskiya sai gaskiya.
Shi ma abokin tafiya ne.
Abokin harkar ne ya biya.
Idan muna zuwa, In ba mu zuwa, to Ya kaji da mutane.
yana zuwa. shi ma ba shi zuwa ko kaɗan. Jama'a, aha, malam ya zo. Eh, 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 su a yi haƙuri haka, aikin ka ne kuma aikin Abdulkadir ne kuma aikinmu na Yesu. A yi haƙuri haka, a gida ake su, kada hankalinka ya tashi. Eh, kai yaro da ne kaukan na haka, a yi haƙuri ɗan gado. Na san ba za ta yi komai ba, amma a yi haƙuri haka ɗan gado. Da na lima wukan nan haka yaro, a yi haƙuri haka, a yi haƙuri haka. Ga Yesu.
Za mu so mu ji suna.
To, sunana Isu na Bakaye, Gadi Nama Arna.
Gadi naman arna.
Gadi Nama Arna.
Alade kenan.
Eh, Gadi Nama Arna.
To me yasa ake ce ma Gadi Naman Arna?
In na faɗi sai dai arna, musulmi ba sa ci na. In dai na faɗi na kwanta sai dai arna.
A wancan lokacin.
Eh, a wani lokacin. Eh, yanzu kuwa kaga irin ta yara sun buwaye ni. Ga kuma abokan tafiya sun mutu, babu Nafi Kura, babu Lamu Tare, ba Kaura Ziliyan, duk sun haɗi.
Ba ɗin da yawa yanzu sai Alhaji Isa.
Eh, sai Alhaji Sasabi. Shi ne muke tafiya. Shi muke rakawa, dama mu ne a bayansa. Kuma ba dama ba shi yake tsoro, muke tsoro dama.
To ai na ga wannan ganga ta Isma'ila da ya buga ma har yanzu ka kasa sauka, sai kakkarwa kake.
Ai ban sauko, ai wannan ta ganga ta gado ce, shi ya gaji ganga, ni kuma na gaji farauta. Yawa.
Kuma shi ma ya gaji farauta.
Shi ma ya gaji farauta, shi ma kuma ya gaji ganga.
To yanzu kana da shekara nawa a duniya?
Yanzu na kai shekara 60 da wani abu.
Na'am, kuma kana da shekara nawa ka fara farauta?
Lokacin da fara farauta na kai shekara 15. Tunda tun na ƙarami ni farauta dama uwata ce ta gaji ubanta, ni kuma na gaji uwata.
Ka zo ka tarar da lokacin da ake faɗa.
Na gwada to ake faɗa.
To yanzu da aka daina faɗa na katilan makatulan, ya kaji a ranka?
Yauwa, da aka dai faɗa yanzu hankali ya kwanta, na ji daɗi. Domin da ba dama ɗan can yin wuce shan wuri.
Kai ma da ba dama ka
Ni ma kuma da ba dama je wani guri, amma yanzu duniya ta kwanta, sulhun da aka yi na shi wa uwar wani shi wa albarka, na shiri musu albarka. Yanzu algo manyan shiru nan da aka rage, kaga duk da kawai rage duk sun kare.
To bayan Duguja ai akwai sun. Dugujan wanne na Karma?
Eh, a duk da ne kwari akwai baroron ma shi ma mai lahori shi ma na nan. Eh, duk da Karma shi ma na nan. Yawwa.
Mafarautan dai da suka bada gudunmowa sulhun nan, wasu duk suna raye, wasu kuma
Suka bar Wasu mutu sun ki musu ɗauke rago addu'a, sun wasu mutu shi Allah gafarta musu, Allah sun je Allah aljanna mu koma gurin su.
Amin. Gidan Rediyo Kano da ya ware wannan shiri domin kuma farauta, ana bin ku ƙauyuka, ana gayyato ku gidan rediyo. Ya kaji a ranka?
Na ji daɗi wala, domin a can a gidan Bello na fara ganin ka a Garko. Na ce to wannan abu ya daɗi, eh, Bello ɗan masa. Muna nan kai bayani da Bello ya sallame ku. Na ce to in Allah da mu mun ɗauko ka mu don mun bayani kuma da mu kuma da sai kuma ga Allah ka ga kuma Allah kai ba.
Muna fatan za a ci gaba da wasa lafiya har ma a tashi lafiya.
In Allah da baka manzon Allah, na gode, ina godiya, ina godiya, ina godiya, ni ne iso gadi kuma.
Ina mai unguwa da mutane, dan mai mulki jika mai mulki na Alhaji Isa Jabi, Isa, Isa Garba, Garba na Alhaji Isa. Zai in ya tayar. Ga kura, ga ƴaƴan kura.
Mai unguwa da mutane.
Alhaji Garba Kura. Alhaji Garba, Alhaji Garba na Alhaji Isa Jabi. Kai. Ta kalkala hanya. Dan mai garin Kumuriya. Dan mai garin Kumuriya. Dan mai garin Kumuriya. Dan mai garin Kumuriya.
Wallahi in jaki ya haihu ya rage kaya. Wallahi ni dan gatan babana, ni dan gatan babana.
Kai, kowa ya san kowa, kowa ya san kowa. A radi maganin na karofi, duka mai hana gaisa, duka mai bata bayan jaki. Na Alhaji Isa.
Duka, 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 duka. Ba da laga masa, ba da laga masa, ba da laga masa. Ba yi sai an saba ko an saba sai an daure da fashi barna aiki gajiya rai saba ko aka bai saba ba. A zama kamun da ba a ce to baki halin ya ce mu. Ni ban san maza ba sai ta ci da kaɗan, ni ban san maza ba sai ta faɗi. A lafiya dai malam.
Gwangwazo, ga ka ga Abdulkadir Gwangwazo, yan jarida da ba su yaɗa labarin banza, dawa naka, hukuma taka.
Ni mai takama da sarki a dawa. Ni mai takama da sarki a gida, ni mai takama da sarki da yawa a dawa.
Sama'ila, saurara ji mai unguwa Garba na Isa Cabi, na kuma ya tsintsiya madauran su guda, na kuma ya masu sanda daidai. Saurara an ji wakilin gari, saurara an ji sarkin gobe.
Wato ina miƙa godiya ta ga kowa da kowa.
Yana miƙa godiyarsa da kowa da kowa, wakili.
Duk wanda ya zo gurin nan.
Duk wanda ya zo wannan guri.
Allah ya saka masa da alkhairi.
Allah ya saka masa da alkhairi.
Allah ya mai da kowa gida lafiya.
Muke fa baba.
Allah ya mai da kowa gida lafiya.
Allah ya mai da kowa gida lafiya.
Wannan yaro nawa.
Wannan fa yaro nasa ango.
Akwai farautar da muka je Yuga.
Musa, akwai farautar da Garba ya tafi da Hiyuga.
Mun je can gidan Bature.
Sun je gidan Bature.
Can kan dutse.
Can kan dutse.
Mun shiga jeji.
Sun shiga jeji fa.
Tun daga Yuga sai da muka dangana da
Tun daga Yuga fa.
Sai da muka dangana da mai kwangi.
Sai da suka kai mai kwangi a karfa.
Aka zo an mata.
Aka zo aka yi makuwa a dawa.
Na ce ba za mu bata ba.
Ya ce ba za su bata ba.
Wasu mutanen sun ce bata aka yi.
Wasu mutanen suka ce bata aka yi.
Na ce ba za a bata ba.
Wakilin kuma ya ce ba za a bata ba.
Ga ni gashi in na yi ƙarya.
Ga shi ga Musan fa.
Wallahi na yi maka rantsuwa kenan.
Ya addu'a ya kwance jeji kuma ɗaure kwancin jeji kuma ɗaure jeji aka yi.
Tun daga can da muka rintumo.
Tun daga can Yuga yana aka fita a can.
Sai da muka zo kan hanyar daidai kai.
Sai da suka zo kan hanyar daidai gudan Bature.
Tsallake ko kuskure ɗaya ba a yi ba.
Kuskure ɗaya ba a yi ba.
To kaga mu ba ma bata ko gida ko daji.
Ko adawa ba sa makuwa.
Ko addu'a ba ma batuwa.
Ba sa bata.
Ba a yi sai an saba.
Ko an saba sai an daure mai unguwa, wakilin sarki.
Bakon gidan ɗan kwara mai Allah ya gafarta
Eh. A yi haƙuri haka wakili. Da Allah.
Nefa, wakili, aka yi kimanin shekara nawa yana farauta?
Eh, akalla na kai shekara 30. Eh, ka gani ko?
Ana katilan.
Tun ana cikin atilan Magatula.
Kuma aka yi muku sulhu.
Aka yi mana sulhu.
To ya kaji a ranka sulhu?
A sulhu ai sulhu alkhairi. Sulhu alkhairi ne.
To me kiranka ga matasanmu na yanzu?
Eh, matasan mu na da yanzu ina mika kira akan cewa a haɗa kai, a haɗa ƙarfi da ƙarfe, abun manya don a zauna lafiya.
To wakili, muna godiya duba da jama'a da yawa, ku ci gaba da taɓo mutane a wannan guri.
Saboda akwai mai gida na sarkin dawa na Wudil, da mai gida na sarkin dawa na Dirbindai, da mai gida na sarkin dawa na Albasu. To waɗannan ina ji da su.
Garba da
Eh, wannan gaskiya ne. Yawwa, ni ma kuma Garba. Eh, kuma ni bakon dawa baban nan. In na koma warwaɗe, warwaɗe.
Birnin Kudu.
Birnin Kudu kenan. Mai dawa baban nan. Birnin Kudin ma kanta.
Dan mai kajin
Mu ne nan Birnin Kudu. Saboda akwai sa mutanen mu.
Mai hawa gidan tururuwa kenan.
Eh, ƙwarai kuwa, duk mai daurin jeji a ƙasar Bauchi ya sani. Eh, mu da mutanen Ningi zuwa mutanen Miya, abin da ya kai Bauchin zuwa Gombe, duk inda aka ce mutane magana Isa Cabi, to ni an sani.
Ko da lokaci Garba da na ma tambayar farautar zazzaga, amma mu bari sai nan gaba.
Eh, Zazzau din ma ai na shige ta Zazzau din. Kaga.
To muna godiya ne fa. Bayan an taɓo mai gidanka ka amshi kirari Dawa Garba. Mai sauraro zai so ya ji sunanka.
Sunana Abba Abdulhamid Chabi.
Gangami ku kuka shirya shi.
Eh,
Ya kuka kalli yadda mutane suka ba ku haɗin kai?
Mu muka shirya shi Mr. wannan taimakon ƙungiyar mu na zaman lafiya, wanda yake ni ne ciyama a cikin wannan ƙungiya.
Na matasa kenan.
Na matasa.
Na wannan yanki.
Na wannan yanki, na wannan gari namu. Ni ne ciyama akan wannan harka. To muna yi wa Allah godiya yayin da mutane suka ba mu haɗin kai. Saboda duba da yanayin da yanda ake wasa an yi ba a tashi lafiya. Amma yanzu cikin hukuncin Allah, tunda muka kafa wannan ƙungiya ba a taɓa yin wasa an tashi ba lafiya ba.
Ai abin da ya fi bani sha'awa ya burge ni da wannan wasa naku, tsakanin wannan ɓangare, tsakanin gabas da yamma da kudu da arewa, akwai tazara sosai yadda al'umma suka ba ku haɗin kai.
Wallahi ai ta inda ma nake jin daɗi nake jin nishaɗi kenan, sai na ji ni kama a cikin daji. Yanayin inda na kowa ya ba da haɗin kai.
Abba, ya kake jin farauta a ranka?
Farauta ai ni tun daga datta ne, ai farauta ni kaman sana'ata ne na. Saboda kai ma mun haɗu da kai, ba haɗa ɗan hakiki ba sau ɗaya ba sau biyu ba.
Farautar ɗan hakiki.
Mun haɗu da kai.
Tabbas.
Ta bana mun haɗu da kai, ta bara mun haɗu da kai, bara waccan ne ba mu haɗu da kai ba. Amma mun haɗu da kai a nan farauta.
To ya kuke ji kasancewa gidan rediyo Kano da ya ware wannan shiri?
Ai ba ƙaramin daɗi nake ji ba. Ina bala'in jin daɗi duba da yanayin gidan rediyo inda mu ma ya kula da mu, kuma yanayin da kake tafi da shirin A yanzu a haka duk satin duniya ina sauraron wannan shirin.
Kuma yau kai ma gashi ana jin.
Yau ga ni yau ana ji na, ba abin da zan ce Allah sai godiya, Allah sai godiya.
To wane saƙo kake da shi ga mafarautan ƙasa baki ɗaya?
To, mafarautan ƙasa a yi haƙuri, a kwantar da hankali, a bi manya. Domin duk wanda ya bi babba zai kai ga gaci, duk inda yake son zuwa zai je.
To muna godiya Malam Abba, duba da jama'a da yawa. To za mu so mu ji suna.
Sunana Ibrahim, amma an fi kirana da Bangis, mahaukaci.
Mahaukaci a daji ko mahaukaci a gida?
Mahaukaci a daji kuma mahaukaci a gida. Kuma ni yaro ne mai yara. Kuma iyayenmu sun yi harkar nan sun gama ta lafiya, kuma mu ma mun zo muna yi kuma za mu gama lafiya. Gidan rediyo muna yi musu farin ciki kuma muna ƙara musu addu'a Allah ya ƙara ɗaukaka su da wannan abu da suke yi. Duk mutumin da ya ce yana ra'ayinka, kai ma dole ka yi ra'ayinsa. Don haka zalika mu ba abin da za mu ce da gidan rediyo sai dai Allah Ubangiji wa ta'ala ya ƙara haɗa kayuwansu kuma ya ƙara ba su lafiya da wadata da ɗaukaka.
Godiya duba da jama'a da yawa kun haɗa ɗan adam a wannan.
Eh, wannan
Za mu juya kan Isma'ila yanzu yana taɓo wani daga cikin mafarautan da yawa.
Eh, Shi.
Ya Musa, ya Haruna, ya Zakariya, ya Yahaya,
Malam Hadi, ga ka ga Abdulkadir Radio Kano.
Ya Ilyas, ya Isma'ila, ya Alyasahu, ya Yunusa, ya Ludu, ya Idrisa, ya Hudu, ya Shu'aibu, ya Salihu, ya Zulkiflu, ya Adamu, wa ma Muhammadu, ma kana Muhammadu, ala Muhammadu, Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Mai kai mai hatimin kuɗi.
Bashiril munafiqina bi anna lahum azaban alima. Alladhina yattakhizuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin. Ayabtaguna indahum izzata fa inna izzata lillahi jami'a.
Ko kare ka ka hera ci Malam Hadi. Ko kare ka ka sai na ci.
Ba ka ci kare kai?
A za ci ai yankan malam ne.
Yankan malam.
Yankan Malam Hadi a ba ka ko ba.
Musulunci fa ba a cin.
Eh to ai malam ne yanka.
Malam.
Eh, Malam Hadi ne.
Wani dai ba ruwana.
Allah ka cika Malam Hadi na fage. Allah ka cika ko Malam Hadi na fage.
Gani ga sarkina, gani ga galadima na, ni dan barka hinzo ne, na buga kira sai wanki, ni sabuwar makabura, kowa ya gani zai tuna Allah.
Malam mai tumbin yasin.
Ɗaya.
Ya karya rodi biyu. Ya karya rodi uku. Ya karya rodi uku. Malam ya karya rodi huɗu.
Ko a kotu aka
Saura rago ɗaya. Subhanallahi. Subhanallahi. Subhanallahi.
To, bayan masu sauraro kun ji kirarin Malam Hadi, wanda kuma a daidai wannan lokaci za mu tattauna da shi, za ku ji daga ina ya zo, za mu so mu ji suna.
Na'am. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni sunana Malam Abdulhadi Mai Dawa Kumriya, yaron Isa Caɓi. Ta gargada hanya, yaron Nafi Kura, Allah ya ji kansa, yaron Ƙaura Ziliyan, Allah ya ji kansa, yaron babban mai gidana Amaliya Dan Tela, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, babana kuma mai gidana, ga tsoho dattijo Dan Dodo mai gidana, ga ɗan dungulun gemu mai gidana, ga Isiya Jalli mai ƙazamin tori mai gidana. Wannan ina fariya da su a cikin garin Kumurya. Banda sahi, ni mutum ne mai yawo ƙasashe ƙasashe. Na je Nijar, na je Sudan.
Kai ka koya ya koma.
Yawon makaranta ne ni ke kai ni. Ni tun da nake ban taɓa sakin makaranta ba. Duk abu na samu daga Allah ne.
Zamani ko ta?
Na yi ta zamani, na tsaya iya wannan Aliya Huci, na gama sakandare, na yi firamare a Kumure, na tafi makarantar Alƙur'ani Kano. Daga nan bayan na samu karatu na tilawa ta, shine na koma yayana Abubakar Baballiya iyanka mun fon isani a Aliya Huci nan unguwar Rimi na cikin gari, na gama ta. Daga nan na tahi, daga nan bayan na haɗa wannan sakandare na tafi Maiduguri, Bama, tsangiyar Malam Abubakar. Ne karatu a nan, ana karatu ko satu nake lokacin zan ɗauka in tafi farauta, in ba mafarauta. Ni tun nake dama tun kan fara karatu akan nake. Nan na dawo aka yi mini aure. Daga aure ina nan ba su Qur'ani ba, har gobe ina rubutu a allona. In ana masafa kuma ina zuwa in zauna a yi da ni, Qur'ani ne a kaina. Ka gani? Sannan kuma sana'ata ni harkan makaranta, a zo in yi addu'a. Amma ismi na same shi ne ni a kundin kakana Malam Badawo wanda ya haifi uwata. Ka gani? Tun da na tashi ni almajiri ne, amma farauta kuma har gobe ban fasa ba, ni a cikin ta nake, kuma yanzu ma na fara ta. Kuma in dai yaro ne mai sunan yaro, duk gida da yake cikin Kumurya ba inda ban yi yaron da ibi ni ba. Ni yaron Umar na ƙala ne, farin mutum mijin mai jidda. Ni yaron Madugu uban tafiya ne, Hehu Titi. Ka gani?
To Malam Hadi, Yadda kai jawo naman daji daga cikin dokar daji ya dawo bakin matari.
Na'am. Ƙwarai kuwa.
To ka taɓa yi ne ko kuwa?
A Nasarawa. Kai, a nan unguwa fa ma na ja yara ƙwaroto haka.
Na yi Bushiya. A Nasarawa na yi Zomo. Ka gani? Na je Kambi, wucewa ma ne zan tafi Legas, aka yi wasa a nan, na tahi jinjiri a wannan gurin. Kuma neman kaciya ne wuce ba taɓa gani na ba wallahi. Eh.
Na'am, to wannan shiri na Gaishe Ku Mazaje wanda gidan rediyon jihar Kano ta ware. Kafin mu fara gabatar da wannan shiri, kamar yadda ka ce kai mai gidanka Alhaji Isa Caɗi yanzu da ya rage a raye Ya yi magana akan zaman lafiya na sulhun mafarauta.
Ƙwarai kuwa. Again kuma ga Garba, shi ike ja na farauta nake taka ma wakilin sarki ƙanin Isa Caɓi. Ga Isuhu na Ubale, wannan mai gidana ne, amma farauta ko yanzu in na sa mota to ni da Garba za mu yi jami'i, sannan hauran yara za su bi bayan mu.
Muna godiya.
Abbatu kuma ciyaman ɗin farauta na garin nan dan uwana ne, ƙanina ne, gindin mu ɗaya, maƙocina ne, shine gahi nan.
To muna godiya.
Baban gidan Banzis mun daɗe muna tare akan harkar farauta, dude ga su ne irin su Bawa Mai Kare, irin mutane dai da yawa, su Basiru Kada, su Lurwa ne sarkin dawa, su Askake wanda da tu suke zuwa masu kamun gafiya da guza, a zo a feɗe a gidana a dafa a ci a karatu. Har gobe kuma ana nan a tare da daɗi ba daɗi dai Allah bai raba ba, tunda na iya zama da mutane ɗin.
Muna godiya.
Akwai su Dimbadi ziyara na, akwai su Ɗan Badda, duk irin wannan yara ne wanda nake tare da su har gobe, sama da shekara 6 ba ijiyan ba a watsar da ni ba.
To muna godiya, Malam Hadi.
Na'am Aminu. Na'am Aminu.
Ni bakon kasa kasa saboda farauta ne ba ko yau ko yanzu. Ni bakon gidan Isiyaku ba rasa na koma Kadawa. Da daɗi a buro da daɗi a makami. Ni bakon kasa Inyamurai da sanyin safiya. Ni bakon Haba mai ganga, haba mai ganga, haba mai ganga. Ni bakon ƙasar Yarbawa ko yanzu. Da daɗi a Ilori.
Kayan kai na ka Aminu. Ga can ga da na yin tsalle. Aminu ga ma zo can na tsalle.
Idan ta kwana sai lissafi. Mu je mu gani.
Kayan sai na Kada horon Garba.
Mu je mu gani. Garba na gode. Ya kaji da mutane.
Kada horon Mamman Aminu mai farauta da wada.
Na zuwa. Saurara sarki. Godiya ba ta kare.
Kana ji Sama'ila? Eh, Sama'ila da Hama. Kaga wannan bawan Allah. To soyayyen mu da shi tun lokacin kakanni da iyaye har yanzu. Gashi muna murginawa da shi Aminu. Aminu gashi goyon Garba.
Da suke.
Wallahi.
Ya san kowa.
Kayansa ina ka wallahi. Ya
Mazan yanzu ba magani ba ne, ƙwaya ce sarki.
Sai wiwi.
In ya ka taho sarki na, in sarki Aminu, Mai samari gaba mai samari baya.
Aminu, Mamman Aminu kura. Eh, Sama'ila Adhama. Eh, Sama'ila Adhama. Ka yi haƙuri ka kyala Aminu haka domin aikin da yawa kuma ya zo da mutane da yawa.
Kana ji ne fa?
Ina jin ka Aminu.
Tsakaninmu da ku sai dai Allah ya saka da alkhairi.
Ka ji Sama'ila Adhama. Tsakaninmu da Aminu Baheri Allah ya saka da ka ga bikin nan.
Bikin nan?
Ka ga bikin nan.
Wallahi na yaro na ne na.
Ka ga bikin nan da Musa, wallahi na yaran sa ne.
Da ba dan ba ne ma sai in zo in kama sana'a ta tunda na gaje ta.
Dan haka bai ma ya buɗe baki Allah da bai bai.
To amma Da Musa ne nace to ni ma yau hargi zan zo in zo kashe kuɗi na.
Tsutsace cimarki mutane.
Ni ma in zo kashe kuɗi na. In dai farauta ce.
In dai farauta ce.
Ko yanzu aka danga ko yau aka yi ruwan shuka aka dangana mota za mu hau.
Shi ba zai shuka ba.
Za mu hau mu tafi. Za mu hau mu tafi.
To Aminu, ka kai kimanin shekara nawa a cikin wannan harkar farauta?
Ni a taƙaice tun ina ɗan ƙarami nake farauta.
Kaji
Tun ina ɗan ƙarami ina ɗan shekara.
Suwaye da suwaye iyayen gidanka?
Uban gidana ga ya can Garba. Ɗan Nungula, in ka je ana Garba mai dawa ɗan Nungula a Kumurya. To shine mai gidana. Dan wan babata ne.
To ya kuka ji ganin wannan sulhu da aka yi muku na
Wannan sulhu ya yi daɗi alhamdulillah. Tunda da gurin da baka shiga ma za ka iya shiga yanzu.
To muna godiya Aminu, duba da jama'a da yawa.
Yawwa. Na gode ni ma Allah saka.
Kana zuwa muna zuwa sarki, idan ba ka zuwa mun fasa. Lami da kota ladani dattijo da kan ce ka ki tsami tsohon littafi abin musanyen sabo. Allah ne da sarki tahira ikon Allah sarki mai samari sarki Abubakar ta yi sarkin jayi. Sarkin dawa sarki Abubakar mai ba daga ƙwace.
Tsohuwar kura a lokacin da kuke kowa ya san kowa ya kaji da mutane.
Mai ba daga ƙwace.
In sarkin da ɗan dodo.
Abubakar ya kura
Kura babba kariya.
Kai.
Uban kuraye.
Kura da abin da kura tana nake so ta kanka. Sarki ta higa Abdul Kadir. Sarkin dawa taso. Alewa irin ta jiya. Tsohon littafi abin musanya sabo. Tsohon littafi abin musanya sabo. Tsoho. Tsoho. Tsoho.
Allah Allah ji kan mazan jiya ɗiban fari. A lokacin da kuke kowa ya kaji da mutane.
Mai dawa, mai dawa, sarki babban muro.
Sarki magajin sarki, mai samari gaba mai samari ba.
Ɗan dodo. Kai, amana Alhaji Dari.
Lokacin da kuke kowa ya san kowa. Husaini ba faɗa da malam ba. Ko ina da farsan kura maganin biri.
Na Alhaji Yahaya Darin mutanen Gano. Aje Alhaji Yahaya.
Ya haya ɗan mutanen Gano.
Durkusa tare aka tashi. Allah cikan maza. Allah cikan maza. Oh, Allah. Sarki.
Wannan kai ba ruwa kai ya saba ba. To an gaishe ka Sama'ila, an gode.
Eh, mai dawa, a saurara, Abdulkadir yana da jawabi da kai. Dakata, Abdulkadir zai yi bayani da kai.
To.
To ga ka gashi nan. Ga sarkin dawa.
Za mu so mu ji sunanka.
Abubakar Garba ɗan Dungule.
To Abubakar Garba, to ɗan Garba.
Abubakar Garba ɗan Dungule.
To Garba ɗan Dunguru.
Saboda haka.
Yanzu kana da shekara nawa a duniya ne?
Yanzu 95.
95.
Eh, 95.
Na'am, na ga wannan makaɗin bishi ya taɓo ka sai ka sa kuka, me ka tuna?
Yo, ai wannan ai shi ne ya fito da mu.
Eh.
Shi wannan kakansa da shi muke duk wata kakansa muke.
A'a, ba a ashariya a rediyo, duk wani abu da kuka yi da kakansa kuka yi kenan da Gajirau.
Gajirau ɗan Musa so tabbas. In ya zo awakai muke yanka mar shi.
Yanzu kai baka farauta?
A to da wa za mu yi?
Ai ba ma ka da ƙwarin.
A ƙwari kan babu. Ƙwari da muke da ƙwari. Amma yanzu da mace ma ba ƙwari a gunmu, ai ba magana ma magana.
To me za ka iya ci a dangane da mafarauta a ci gaba da zaman lafiya?
Eh to, in dai an ana so a bi shi ma wanda yi ga ana yi har ma ce zai yi, to ai alhamdu dole a kwanciyar hankali.
To muna godiya saboda jama'a da yawa.
Da yawa ba.
Ana taɓa wanda ya tara taron. Ana taɓa Musa magajin Musa. Ɗan wanzamai, ɗan magaji, jikan magaji, mai gida a birnin Tsakuwa. Yanzu gashi nan da hi da jama'arsa, guri ya cika. Gurin nan ga aljanu, ga mutane da lahira. Musa magajin.
Da kai ake kallo.
Haba Musa, menene?
Ka da dubu.
Ya ci da dubu.
Ka ci da dubu.
Dubun ta zo ta wadata.
Yau da mu da kai ake kallo.
Dubun ta zo ta wadata.
Wace shawara kake ne?
Ka san lokaci tafiya yake, Musa. Ka san lokaci tafiya yake, Musa. Saboda kai aka taru.
Mai taro kamar taron da ba.
Ya tara dubu, ya ci da dubu.
Ka tara dubu.
Ya ci da dubu.
Ka ci da dubu. Wace shawara kake ne?
Ɗaya danganta dubu.
In shawara gida sai mata.
Haba Musa, tun saba ke ba da kuɗi a gida.
Namiji magajin gida.
Irin maza ba da gida maza ya
Namiji magajin gida.
Ba irin maza ba da gida
Kai ayi a gama sai dai doki.
Kaka mai da mara banza ina gida ana
Mu je mu gani. Tana maganin mai ƙarya.
Gugan ƙarfe sha ka.
Mai gumba ke susa.
Sai dai shafa ɗan moto.
Kuturu sai dai shafa.
Dutsen da ke cikin ruwa bai san tudu ana rana ba. Dutsen da ke cikin ruwa bai san tudu ana rana ba, Musa kalamun lai. Kai Musa mai taro tare da. Kai Musa.
Mai taro mai ya kaji da mutane. Ka tara dubu.
Ya ci da dubu.
Ka ci da dubu.
Sama'ila gatan Shehu.
Ya kaji da mutane. Wace shawara kake ne?
Kai a bari haka.
Shawarar gida sai mata.
Kai Musa, wai menene? Waye ƙwace ka dakka Musa? Waye ƙwace ka dakka Musa? Waye hana ka zuwa dawa?
Salati ya ibadallahi, salati ya ibadallahi. Haba Sumaila, haba Sumaila, kira kake ina amsa, kira kake ina amsawa. Ni mai cinikin ta faɗi ko mutum ko aljan, ni mai cinikin ta faɗi ko mutum ko fata.
Ni mai cinikin ta faɗi ko gari ko daji, ni mai cinikin ta faɗi ko mutu ko gari ko daji. Haba Ismaila, haba Ismaila, haba Ismaila. Kana kira ina amsawa, kana kira ina amsawa. Ni mai cinikin ta faɗi ko mutum ko aljan, ni mai cinikin ta faɗi ko mutum ko fata. Ni ba ko mai sa ɗan gari itaka a guje, ni ba ko mai sa ɗan gari itaka a guje. Ni mai takama da abokan tafiya, ni mai ba takama da abokan tafiya ko yau ko yau. Ni mai amana da masu amana, ni amana shagaran na koma garin malam, ni amana ɗan lami da na koma garin. Kai ka ta duba ka gani, ina ka je ina aka san ka, ina ka je farautar ta. Kai ka ta duba ka gani, wuya ko da magani ba daɗi, da wuya a shakwati birnin tsoko, da wuya a bayan barak, da wuya a gonar sarki, da wuya a yuga, da wuya a fili, ya wuya rabta, wuya na hutan tafa, wuya rafin ciyawa da sanyin safe. Ni ba kwan mutan kafin ya Musa, ni ba kwan mutan lafiyan bare bari ko yanzu, da wuya a laminga, da wuya a shakwati birnin zoma, da wuya a mararraba obunan kayya. Ka saba na saba, kana kira ina amsawa, ni mai takama da abokan tafiya. Taso da gudu taranci kasuwar ya da uwa, taso da gudu sabo dan wuya mai rusu, taso da gudu a fati, ko kuna gida ina tare muku yaƙi. Sha zama ka wuta Isa Tabi, ni ma hukaci na Isa Tabi, ni ma hukaci na Garba yaron sarki. Sha zama ka wuta Isa Tabi, ko kana gida ina tare ma yaƙi, ko kana gida ina tare ma filin, ko yau ko yanzu, ko da wa ko da baranwa, ko da wa ko da shegen babba, ko da wa ko da shegen tsoho.
In ya tafi lahira sai mun.
Ganin Garba wakilin sarki a Kumurya ya isa Musa. Abokin dama guza, abokin tsari guza, abokin dama guza. Lafiya na
Ga zare ga wata, ga zare ga wata sun ɗaura.
Yaro wuya yake gudu sai ya sha, wuya yake gudu sai ya sha. Rahin maganganu rahin gana, rahin maganganu rahin gana.
Na Alhaji Isa.
Na ta gyara.
Sarki Mani, bakon Sarki Mani a Kaduna.
Bakon Sarki Mani, ya kaji da mutane.
Yau mai babalo.
Bakon gari gari saboda farauta, ni bakon gari gari saboda kwatan nama. Ni bakon kasa kasa saboda kwatan nama. Ni bakon agam. Ni bakon
Bakon Omo Keri.
Bakon Omo.
Bakon Omo a Kaduna.
Bakon Omo.
Omo Keri mai algaita da.
Ajiyar Idudu na nagarin Mala.
Babu kiɗa ganin da shi.
Ɗan Audu magajin tsoho.
Kura babban karya, kura mai cin jaki da rabin.
Can na Mariya mai keke.
Kishu na Mariya mai kekeri. Ba ƙarya.
Da mutane.
Babu ƙarya, babu ƙarya kai.
Masu sauraro, bayan kun gama jin kirarin mai gayya mai aiki wanda shine ango, shi ya haɗa wannan mafarauta a wannan guri. Musa, da farko ya ka kalli yadda wannan taro yake tafiya?
To wannan taro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, ni ne naku a koda yaushe Musa Jikan Musa, wanda kuma wani lokaci ya mun lakabi da Garkuwa na Isa Taɓe. To alhamdulillahi, gaskiya wannan taro ba abin da zamu ce da Allah sai dai godiya. Saboda in ka duba yadda wannan taro yake tafiya, alhamdulillahi taro ina tafiya daidai yadda ake bukatarsa.
To, Musa Jika Musa, ka kai kimanin shekara nawa a cikin wannan harkar?
Gaskiya dai ka'in da na'in da fara harkar farauta ta gida zan kai kamar shekara 20 ina yi. Kafin iyayen gidana, shekara 20 ina harkar farauta ta gida. Sannan kafin wasu daga cikin iyayen gidana kamar irin su Alhaji Garba na Isa Taɓi, kamar irin su yayana Abdulmajid Tanga kenan, su fara ɗauka ta suna kai ni gari gari kamar irin su ƙasar Bauchi, su Kaduna, su Nasarawa, su Abuja, su Naija, su Lakwaja haka. So da fara wannan zan kai kamar shekara 13 da fara irin wannan farautar da suke ɗauka ta muke fita waje kenan.
To ya yanayin wancan farauta take a da wannan lokaci?
Eh to a gaskiya a wancan lokacin da ta yanzu akwai bambanci. Bambancin kuma ba wani abu ne, saboda in ka diba da lokacin yanzu, a wancan lokacin farauta an fi yinta da tsari. Sannan yara sun fi jin maganan manya in ka haɗa ta da ta yanzu kenan. Saboda yanzu gaskiya mafi akasarin abin da yake damun matasanmu, ba kowa ne yake jin maganan manya ba. Za a ga wani manya ko da ina abu manya sun zo sun masa magana ba zai saurara ba in ka haɗa da wancan. A wancan lokacin kuwa in dai babba ne za ka ga ko da baka san shi ba, ba garin ku ɗaya ba, in tafiya farauta ta kama ko da wani abun kai in babban na ima magana za ka tsaya ka saurare shi insha Allah.
Kana bibiya wannan shiri na Gaishe Ku Mazaje?
A duk sati ina bibiyar wannan shiri na Gaishe Ku Mazaje, duk da cewa ni gaskiya matafiyi ne, saboda ina tafiya, muna tafiya gari gari. Sannan akwai group na WhatsApp wanda kai Abdulkadir Salisu Gwangwazo wannan ina ciki a koda yaushe, ko da ba na ƙasar Kano, in dai an yi wannan shiri Ina saurara kuma ina bibiyar wannan shiri.
Ya kake ji yau kuma gashi ta sanadiyar ka ne muka shigo wannan yanki naku na Kumurya?
Gaskiya ba abin da zan ce, wallahi farin ciki ne ya cika ni har ba ma iya misali. Saboda gaskiya na yi murna, na yi farin ciki matuƙa sosai sakamakon a ce ta sanadina ne, ta silata ce a ce wannan shiri na shirin Gaishe Ku Mazaje ya yo tattaki tun daga cikin garin Kano ya zo har mahaifata, kuma a ce ta sanadiyata ne. Gaskiya na yi farin ciki matuƙa gaya. Sannan ba da bayan haka kuma ta sanadin da shawarwari game da shi mai gidana kenan Isa Taɓi, ba ma ba abin da zan ce masa sai dai godiya.
Kana da wata shawara da za ka ba mu don ci gaba da inganta wannan shiri na Gaishe Ku Mazaje?
Eh, ƙwarai da gaske. Shawarar da zan bayar dangane da wannan shiri na Gaishe Ku Mazaje, gaskiya dai shi wannan shiri ya kawo ci gaba 100% a harkar farauta. Duba da yanayi na zaman lafiya da tarurruka da yake shiryawa da kuma baiwa mafarauta na birni da na ƙauye shawarwari akan a zauna lafiya, a daina wannan fitintunu, tunda duka an zama tsintsiya ɗaya, tsintsiya maɗaurinki ɗaya. To wannan shiri gaskiya ya ba da gudunmawa 100% wajen ƙara haifar da zaman lafiya a harkar farauta.
Da gidan rediyo Kano.
Saƙona da gidan rediyon Kano FM da AM, ina ƙara godiya 100% tun daga kan MD, ma'aikata, har izuwa kai Abdulkadir Salisu Gwangwazo. Ina yi muku godiya 100% da har Allah ya ba ku dama kuka halarci wannan biki nawa. Na gode ƙwarai da gaske, ina yi muku godiya, ina yi kowa da kowa fatan alheri.
Muna godiya.
Na gode.
Mu da zaman da mu da shi Alƙur'ani Allah ba tun yanzu ba ne.
Da mu da kai ake kallo.
Ko gobe.
Ya kaji da mutane.
Wallahi ya saba, na saba shi.
A haɗu araba ta hana yaro suna. Amanar Ado Gemu.
Ko gobe.
Ni kenan wallahi, ni kaɗai ne, babu wani wallahi.
Na Alhaji Kabiru Ori.
Ko gobe. Na Alhaji Kabiru Ori.
Wallahi ni kenan nake, ni kenan.
Malam mai tilan.
Ni baban gidan sarki Rabi Abuja.
Arewa mana.
Allah ji kan Goje baban Ayya. Mai gidan mutanen Ogere.
Kirci ba ta sani ya mutu.
Kurmi ta yi gyara.
Ba ya ci kasuwa ya koma. Yawa ka ci ka rago kowa na zuwa da dodo.
Allah ji kan baban Jaba. Malam mai rohanai. Ya kaji da mutane. Yaro wani idan ba san ka ba ɓoye.
Yaro ba ka.
Allah ji garfini.
Subhanallahi.
Ya tafi lahira sai mun zo.
Ya tafi lahira asiri a rufe.
Ni amanar ubana, ni amanar ubana, yaro ne
Tsohon zaure mai asirin ƙarfe. Yaro idan ba a san ka ba ɓoye.
Yadda karfan yake, ka ce wa hukumin lahun lazi ya maulaina ya ahadana sitira a sayani karani ya Muhammadu Rasulullahi. Ka ji karfan ba ƙarya ba ne wallahi. Ka ce bismillahi da kullar rahamanu ya duka wa ma duka ma haza da fi su filule su bi Ibrahim wa mu wa mu wa mu. Yaro ka ci maganin jingila da kayan ƙwace maganin dan.
To da haka muka kawo ga ƙarshen wannan shiri na Gaishe Ku Mazaje da kuka ji mu a yankin Kumurya, gidan Musa Jikan Musa, tare da Isma'ila ɗan gidan Adahama. Mu kasance mako mai zuwa idan Allah ya kai mu don jin wani sabon shirin. A madadin Kamal Sharif Lawal Adam da Salisu Isa Muhammad, ni da na jagoranci gabatar da shirin, Abdulkadir Salisu Gwangwazo, nake cewa mu kwana lafiya.